Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa cikin wannan YouTube channel namu, Dr. Zaki Global Ventures. Da farko dai sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global Ventures. Kamar yadda muke kawo muku bidiyo masu alfanu kana da waɗanda za ku samu kyautar coins kana da irin su airdrop da sauransu. So wannan zan yi muku bidiyo ne akan yadda za ka cire airdrops waɗanda muka jima da saka wa mutane, kana har yanzu hakan nan baka yi latti ba, za ka iya samun su. Game da Tron wanda muka tura wa mutane suka sassamu guda 5,000 C. So yanzu hakan nan muna ƙara yin bincike a kan shi don ba mu da tabbacin yanayin fitansa ko kuma rashi. So mu dai burinmu dama ya kasance mutane sun samu, ya kasance ba a barka a baya ba. Sannan kar ka yi yunƙurin cire shi, za ka iya barinsa daga lokacin da muka tabbatar da fitansa, insha Allahu za mu yi maka magana, tunda dai ya kasance kai ma kana ɗaya daga ciki. Kai dai kawai ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu. A ƙarƙashin wannan bidiyo za mu ajiye muku link guda biyu ne. Na ɗaya, link ɗin da zaran ka taɓa shi zai tambaye ka idan dai kana so ka yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu. So zai tambaye ka kai subscribing ɗin shi wannan YouTube channel, za ka samu duk wani bidiyo da kake nema. Wannan yanda za ka saka kuɗi a Roqqu, sannan ga nan yanda za ka samu irin su airdrops da sauransu. Sannan idan dai kana so ma ka tambayi kanka menene ma shi harka irin ta cryptocurrency, duka akwai bidiyoyin da za su jaddada maka wannan, yanda za ka samu kyautan free coins, ma'ana Toman token duka. So bayan nan kurum kuma sai link na biyu wanda za mu ajiye muku shine na subscribing ɗin Telegram channel ɗinmu. Shi wannan channel link ɗin da za mu ajiye muku, a nan ne za ka samu duk wani coins da yanzu zan yi jawabi a kansa. Sannan za ka iya samun free ɗinsa tun daga number 1 har zuwa 45. Za ka samu coins guda 45 kala daban-daban. So na farko dai, idan dai baka da Telegram group, baka da Telegram account, so na ɗaya ka zo ka cikin Play Store ɗinka. Kana zuwa cikin Play Store ɗinka sai ka taɓa Telegram. So ka da zaran ka taɓa Telegram zai nuno maka, za ka iya yin installing ɗinsa kana kai creating ɗin account. Idan dai baka da Trust Wallet, ka zo ka taɓa kai searching ɗin Trust Wallet. Idan dai kana da shi, kai updating ɗin shi, ka kalli yanda yake. Sannan za ka iya ɗora su akan Atomic Wallet. Idan baka da Atomic Wallet, kar ka ce ya kalan shi yake. So ka kalli yanda Atomic Wallet yake. In kana da shi za ka iya yin updating ɗinsa. So na ɗaya, bari kai tsaye mu shiga cikin wannan bidiyo namu da za mu yi. Idan dai har kana so ka fahimci yadda za ka samu wannan shi coins ɗin kana da yadda za ka cire, ban goyi bayan ya kasance ka yi forwarding ɗin shi wannan bidiyo ba. Idan dai kana da wasu coins ka a cikin Trust Wallet ɗinka, sannan ya kasance baka so ya zamanto ka yi losing ɗinsu, ko kuma dai kana tunanin cewa waɗannan coins ba su da amfani, don haka ba za ka yi adding ɗinsu ba, ga na wani guri wai setting, waje ne wanda za ka iya creating ɗin double account idan dai kana da Trust Wallet account. So za ka zo ka za ka taɓa nan gurin wajen plus ɗin nan na can saman nan. Da zaran ka taɓa shi sai ka ce create an account. Kana cewa create an account sai ka ce continue, zai nuno maka waɗannan phrase ɗin. Da zaran ka kwafe su za ka koma can gefe hakan nan, sai ka je ka sai ka ajiye su. Wannan ina ba da misali ne. Idan dai ka shigo, let's say like cikin wani message ɗinka ko kuma wani abu ka ajiye su. Yanzu ba zan ajiye ba sanadiyan ba buɗe account ɗin zan yi ba. Sai ka ce continue. Da zaran ka zo ka za su watso maka su a jere a da barkace, sai ka zaɓe su daidai yanda suka sama a nan ɗin. Kana cewa done, zai nema ma create account successfully. So yanzu ba creating ɗin account za mu yi ba, don haka ba za mu wannan ɗin ba. So yanzu hakan nan da zaran ka shigo cikin sabon account ɗinka na ci wannan Trust Wallet, so za ka zo ka za ka taɓa nan gurin, za ka ce add custom token. So mun ajiye muku wannan link, wannan contract address ɗin a cikin Telegram group ɗinmu, Telegram channel ɗinmu, wanda da zaran ka shigo channel ɗin za ka gan su one after the other, ɗaya bayan ɗaya, idan dai kana so ka yi su duka a shawarance kenan, don ba mu san wane ne zai fara shiga kasuwa ba. So don haka za ka zo ka za ka yi copying hakan nan. Kana zuwa ciki Sai ka taɓa kan add custom token ɗin nan, sai ka ce paste. Zai nuna maka sunan da sauransu, automatically zai fara yi maka reading, za su baka kyautan hakan nan. So za ka na zuwa kana ɗaukowa yanda dai kake gani nake yi ɗin nan, kana yin copying ɗinsa. Aha, ka gani? Yo, ka gani? So yanzu so nake na baku misali. Yanzu zan yi kaman guda biyar hakan nan, sai na baku misali da su. Yanzu let's say like this one. Bari ba na tafi last last last. Let's say like this one. Aha, are you seeing me? Prochain. So a ce na ɗauko shi. Zan ce add custom token. Aha. To idan dai na dawo, let's say like ina so na ɗauki wannan health chain. Idan dai na ɗauke shi, idan dai baka ganin inda nake taɓawa, ga nan wajen da nake taɓawa wajen copy ɗin nan, ina taɓa shi to zai yi mun copy. Sai na zo ni, sai na dawo, sai na ce add custom token. Yana ɗorawa. Akwai wa'anda mu ba ma damuwa da hoton coins, wannan kawai ana ɗorawa ne a Etherscan, TRC scan, sannan kuma da BSC scan. Wa'annan scan ne wa'anda idan dai ka kalli ERC20 under Ethereum network, idan dai ka kalli BEP20 under Binance kenan Smart Chain Network, TRC20 under Tron. So duka akwai yanda ake searching ɗin contract address ɗin. Nan gurin na muku simplicity ne ta yanda za ka samu ka yi ba tare da ka sha wahala ba. Amma kuma asali yanda za ka ɗauko shi wannan contracts ɗin cikin sauƙi shine za ka zo ka za ka yi searching ɗin Tronscan. Tronscan zai nuna maka. Idan dai ma sauke shi za ka yi, to zai iya sauke maka. Wannan shine Tronscan. Ta ciki ne za ka na sauke a duk wani wannan. To wannan zai ɓata mana lokaci ne kawai. Aha, kun gan shi nan gurin. So duk wani coin under Tron network, idan dai kai searching ɗin shi a nan gurin za ka gan shi. Kana kuma za ka kwafi contracts address ɗinsa idan dai kana so. Akwai BSC scan, akwai Etherscan. So don haka dai ku bibiye mu dai, insha Allahu har wannan ɗin ma za mu samu mu lecture a kansa. So amma yanzu abin da muke yi shine yanda za ka samu wa'annan coins kana ka cire su. Yanzu bari bana je ni cikin Atomic Wallet ka kalli shi kuma a Atomic Wallet yanda za ka yi adding ɗinsa. Da zaran ka shigo Atomic Wallet ɗinka, idan dai har ka saka password, ka yi creating da komai, zai tambaye ka tukuna firstly ka saka password ɗinka. Bayan ka saka password ɗinka na shi wannan Atomic Wallet ɗin, bari ba kar ya ɓata mana lokaci. Baya tambaye ni password. So nan gurin Atomic Wallet ya tambaye ni password ɗina, har na sama. Gashi nan ya buɗe mun automatically. Aha, so akwai coins ɗin da a cikinsu sun fara reading idan dai har kuna gani. Yanzu ka kalli wannan ya fara reading. So an fara siyar su a wata kasuwa kenan idan dai ka kalli sun fara yin hakan nan. So yanzu alal misali idan dai na tashi zan yi adding ɗin, let's say like this one, AVI, because it is under Smart Chain Network. So don haka ba zan tsaya ina canja network da sauransu ba. Idan dai aka ce maka under Smart Chain Network, so ma'ana za ka canja network ɗin kenan. Let's say like zan ɗauki DOS token ɗin nan. Idan dai na shigo cikin shi wannan, zan nuna muku yanda za ku yi ne first tukunna sai na fita. Idan dai ka zo ka nan, sai ka ce add token ɗin nan. Kana shiga add token ɗin nan, sai ka ce add by contracts. Kana taɓa add by contracts, sai kai pasting kamar yanda dai kake yin pasting a cikin Trust Wallet ɗinka. Address already exists. Kun kalli na riga da na ɗora shi kenan. To idan dai har ban ɗora ba, shi ma zai yi automatic ne, za ka kalli yayi wannan. Bari bana ɗauko wanda ban ɗora ba a baya. Aha. Kana gani? Bana so a ce ka gaji da shi kallon wannan bidiyo, domin a baya mutum zai iya ɓata time ɗinsa ma yana kallon wasu abubuwa daban, full film ma ba tare da samuwa zai yi ba. So wannan kuma samu ne za ka yi. So idan dai ka yi adding a ce network ɗin ba ka yi existing ba, wannan na riga da na ɗora shi. So don haka ne zai ce mun wai suna waye waye waye, amma da ban ɗora ba zai yi automatically. To don haka yanzu mun share da shi wannan fannin. Yanzu tafiyar da za mu yi shine ya za a yi ka cire wannan airdrop ɗin. So na ɗaya, idan dai ka shigo Trust Wallet ɗinka yana haka, za ka taɓa kan wannan dApps ɗin nan. Idan dai kuna ji muna cewa a saka a dApps, to wannan gurin shine.
Za ka zo ka taɓa wannan Uniswap interface ɗin nan. Idan dai ma baya nan, sai ka dawo kan nan gurin popular ɗin nan, sai ka taɓa shi. So da zaran ka zo ka taɓa shi kan wannan Uniswap ɗin, zai kawo ka nan gurin. Idan dai ya buɗe maka nan gurin tukunna, shi amfanin shi wannan Uniswap na bari bana maka shi in short. Idan dai har za ka, ma'ana za ka samu coins, sannan kuma ya kasance yana hawa kasuwa. So idan dai kana so ka canja shi da wani coins, to shine amfanin shi wannan Uniswap ɗin. So idan dai ka zo ka nan, sai ka taɓa kan wannan select a token ɗin nan, sai ka kalli wani token kake so ka mai da shi. Za ka iya mai da shi kowanne, Ethereum da sauransu. Amma yanzu tukunna idan dai ka taɓa shi kan select a token ɗin hakan nan, za ka yi searching, sai ka kalli wane ne ya kamata ka mai da shi a ciki, sai ka ce kai kana so ka mai da shi Ethereum ne. Abin da ya sa ba zai nuna mana Ethereum a can sama ba, saboda Ethereum ne a saman nan gurin. Amma yanzu firstly tukunna bari bana nuna ma yanda za ka yi. Idan dai ka zo ka, let's say a ce ProChain ne kake so ka canja, sai kai copying ɗin address ɗin ProChain. Idan dai ka zo ka nan gurin, bayan ka shigo kenan ba, bayan ka shigo shi cikin nan gurin wajen swap ɗin nan, sai ka ce madadin nan gurin Ethereum ne, sai ka danne kan nan gurin, sai kai pasting ɗin shi wannan address ɗin. So idan dai kai pasting ɗin wannan address ɗin, zai nuna maka ProChain ɗinka a nan gurin. Da idan dai kai searching ɗin shi ba zai nuna maka ba, amma da dalilin ka yi pasting ɗin wannan link ɗin, so yanzu zai nuna maka ProChain ɗinka a nan gurin. Sai ka zai gama searching tukunna first. Idan dai bayan ya gama searching, zai nuna maka import the ProChain. Bayan ka yi importing ɗinsa, bari baya gama searching ɗin. Yauwa, ka gani ya gama. To sai ka taɓa shi kan wannan ProChain ɗin kawai. Da zaran ka taɓa ProChain ɗin, sai ka zo ka nan gurin na ƙasan nan kuma, nan wanda za ka saida musu, wannan kuma wanda za su baka. To da zaran ka gama, sai ka zo ka nan, sai ka zaɓi Ethereum ɗinka. Ma'ana shi wancan ProChain za ka canja shi da Ethereum kenan. Idan dai kuma Ethereum za ka canja ya koma ProChain, sai Ethereum ya koma sama. To amma yanzu ProChain za ka canja ya koma Ethereum. In duka kake so ka mai da shi Ethereum, sai ka taɓa maximum ɗin nan. Da zaran ka taɓa maximum, za su nuna maka za su baka 0.000044 Ethereum. So idan dai har kana so kenan, bayan ka yi minimum receipt price impact 1.95 da liquidity provider 266.yy, za su gama maka jawabinsu. Da zaran sai ka danna approve ɗin nan. Amma ba ma goyon bayan mutane su danna approve idan dai har suna da Ethereum a ciki, domin coins ne waɗanda ba mu jaddada da case ɗin hawan su kasuwa ba sanadiyan yanzu hakan nan. Idan dai ka samu irin wannan coins, so samu ka ba su wata 5, in so samu ne ma shekara ɗaya. Aha, so bayan ka danna approve hakan nan, za su ce maka confirm the transaction. So za su cire Ethereum, za su cire maka Ethereum na nawa? Ka kalli zero confirmation Ethereum. Za su cire network fee ɗinsu 8,000 da sauransu. So yanzu da muna da Ethereum, da zai kasance zai shiga hakan nan. So yanzu haka ba mu goyi bayan idan dai kana da Ethereum ka je ka kai wannan ba. Wannan na nuna muku yanda za ka cire duk wani coin ne a cikin waɗannan, kuma duk wanda ka ɗora shi sannan ka gan shi. Nake ga kamar mun ɗora wannan ma a farko, wannan 360 app nan. So idan dai har mun ɗora shi, shi ma ba ka gani, shi ma madadin a ce ka zaɓi ProChain ɗin nan, sai ka zo ka shi ma sai kai pasting ɗin link ɗin sa haka. Duk wanda ka kalla a cikinsu, in dai har kana da shi. So idan dai ka zo ka sai da shi hakan nan za ka yi. Yanzu ka kalli 360 dApp ɗin nan. Yanzu na ɗan goge wani abu ne daga ciki. Da ba dan na fara gogewa ba, da ba zan ƙarasa ba. Amma yanzu tun da dai na gama, ba gani. To shi ma sai ka ce import. To zai nuna ma confirm, akwai yanda ake yin creating ɗin wannan, zai nuna ma trade on your own risk da sauransu. In dai ka siya, in dai siya ma za ka yi ma, it is your own risk. To wannan kyauta ne za su baka. So don haka ba own risk namu ba ne. So yanzu za su nuna maka idan dai ka saida musu shi wannan dApps ɗinka guda 97,000 da wani abu, za su baka Ethereum 0.0002. So sai ka ce swap. Idan dai ka ce swap, sai su ce maka approved. To shi ma dai yanda dai wancan yake hakan nan. So da zaran an fara yin wannan approving, za su ɗauki Ethereum na 7,000 da wani abu, 0.00 0.01. To bai kai adadin Da za su baka ba. To don haka za ka yi receiving Ethereum ɗin da bai kai gas fee ɗinka ba ma. So yanzu ba ma goyon bayan mutane su yi sai lokacin da ya kamata su yi. Idan dai har suna bibiyan wannan YouTube channel ɗinmu, insha Allahu za su ji. Ban so bidiyon nan ya yi tsayi ba, sanadiyan duk YouTube channel ɗinmu babu bidiyo mai tsayinsa. To amma kuma dai hakan dai shi ma dai wannan ne. Mun gode. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu. Muna fatan kun ji daɗin shi wannan bidiyon. Ma'assalam.